Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A rahoton da ke shigo mana a yanzu yana nuna hukumomi daga ƙasar Iran suna nuna cewa a sama da mutum ko suna sa ran cewa mutum miliyan 35 ne ake sa ran za su halarci jana'izar Sayyidi Ali Khamenei, wanda Allah ya yi masa ko ya karɓi shahadarsa a wannan shekara, wanda na tabbatar jama'a da yawa suna da masaniya akan shahadarsa da kuma masaniya akan gwagwarmayarsa. Ya zama wani alami, ya zama nafsu zakiyatun wacce duniya take jira kuma a ji yaushe ne za a yi. Saboda haka sun sa rana kuma sun sa lokaci, kuma suna expecting cewa mutum miliyan 35 ne za su halarci wannan jana'iza, abin da ba a taɓa gani ba. Ba wata jana'iza da aka taɓa gani ta tara wannan kunzumin al'umma. Saboda haka 'yan uwa, mu ma daga nan Nurul Haq an ba mu, ko in ce muna tuntuɓa, kuma mun samu dama wacce za mu zama wato a tsakiya ta hanyar duk wanda yake da buƙatar zuwa wannan jana'iza, to akwai dama da tura bayanansa don ya samu damar samun biza, ya samu damar samun biza da accommodation da kuma ragowar ababuwa. Illa iyaka kawai zai nemi tiket ɗinsa, ba mu ne ko su ne za su nema mashi tiket ba a yanayin da muke ciki. To saboda haka mun samu wannan damar, waɗanda suke da dama ko suke da iko suke son su ma su halarci wannan jana'iza za su iya su yi magana da mu don mu ga yadda za a bi akan lokaci kafin lokaci ya ƙure su samu su shiga wannan ƙasa kuma su je su yi wannan ziyara, yi wannan jana'iza tare da su. Sannan abu na biyu, za mu yi amfani da wannan damar mu tabbatar da cewa mun samu damar wato shiga da manya-manyan 'yan kasuwa waɗanda suke da dama ta tattaunawa da manyan kamfaninnika na Iran da masana'antu na Iran da kuma ƙoƙarin shigo da kayayyaki da bunƙasa harkokin kasuwanci na kowane ɓangare. In na ce kowane ɓangare, ina nufin kowane ɓangare, domin ɓangarorin suna da yawa: aikin noma, sha'anin harkar wato makamashi, sha'anin harkar textile, kayan sawa, abubuwa da yawa, blouses, building materials, takalma, duk dai ababe da yawa da mutane suke da buƙata, harkar mota, spare part, harkar shigo da kayayyakin sololi, duk dai wani abu da mutane suke ta jin muna faɗa cewa Iran tana da kaza. To yanzu lokaci ne manyan kamfaninnika da suke da capacity da za su iya shigo da kayayyaki daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, to akwai yiwuwar shirya wannan tafiya don ya zama cewa an samu dama an shiga an yi jana'iza a gefe guda kuma an tattauna da muna ta ƙoƙarin yadda za mu haɗa kamfaninnika. Idan sun gabatar da buƙatar su da wuri, to za mu yi ƙoƙarin mu tattauna da kamfaninnikan da suke a can, yadda da an je an zauna kuma za a samu damar kewayawa masana'antu da kuma zama da masu kamfaninnikan don a ƙulla yarjejeniya wacce za a fara hada harkokin kasuwanci kuma ga al'amura su yi nisa a cikin sha'anin Najeriya. Saboda haka wannan dama ce muhimmiya ga duk wanda yake da iko, wanda kuma ba shi da iko to dama akwai dama ta addu'a da kuma yiwuwar mu ma a nan za mu shirya as-salatul ga'ib, sanda ake sallar a can mu ma za mu sallar mu a nan, ya zama cewa an yi wannan. Kuma tafiyar idan Allah ya kawo ta, ita ma za a zo a yi ta, kuma insha Allahu za ta kasance ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko shine zai zama waɗanda suke da sha'awar su yi je kawai su yi wato su yi jana'iza, wannan ɓangaren su daban. Wanda kuma suke da sha'awar harkar kasuwanci, za a yi jana'iza at the same time kuma dama sun bayyana abin da suke so su yi, wani marketing yake so yi, wani dealership yake buƙata, wani kaza, duk dai abin da yake buƙata zai rubuta kuma za mu tura kafin lokacin tafiyar ta yi. Za a saita kamfaninnikan da za a yi hulɗa da su. Saboda haka waɗanda suke da irin waɗannan bukatu, lokaci yayi da za su yi magana, amma ba mu da isasshen lokaci, tunda a yanzu haka waɗanda muke iya magana da su sun fara tura passport, mun fara ce ka'idoji da za a fara turawa, wanda kuma lokaci yayi a kusa insha Allah za a fara shiryawa a je a yi wannan tafiya a dawo. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa a kulla alkhairi alfarmar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda haka za a iya a tuntuɓi wannan lambar, amma da farko za a yi magana ne kawai ta WhatsApp ko kuma SMS, kada a yi kira da Allah. Idan buƙatar kiran ta dace a yi, to za a yi, sai a yi magana, a gabatar da buƙata, a gabatar da profile na kamfani da irin abin da kamfani ke da shi. So za a yi kira ko za a yi magana da wannan lambar 090 106 333 00. Saboda haka wannan lambobin, ko in ce wannan lambar, za a yi magana da ita, za a tura bayanai. Aka tura bayanai, an ga tantance bayanan sun yiwu, to za a duba yadda za kuma a fara wato screening da yadda za a bayar da bayanan da za a bi process ɗin da kuma procedures ɗin, yadda za su fito, yadda za a yi amfani da su har a kai ga zuwa inda ake son zuwa, musamman wannan tawaga ta 'yan kasuwa da muke sa ran tashin ta, wanda Allah ya yarda ita ce babbar tawaga da za ta buɗe dukkanin alkhairai daga ko ina. Ba mu ce iya wata jiha ba, a ko ina, daga kowane ɓangare. Wannan buɗaɗɗiyar dama ce. Nurul Haq ba ta wani ɓangare ba ce, ba ta Kano ba ce, ba ta Jigawa ba ce, ba ta Kaduna ba ce. Nurul Haq ta kowa ce, ta mu ce, ta ku ce, ta kowa ce, ta duk wani wanda yake da son gaskiya, mai neman gaskiya, mai bibiyar gaskiya, to Nurul Haq tasa ce. Saboda haka ba mu da kusa, ba mu da nesa. Wanda yake da interest, yake da sha'awa, zai iya gabatar da kansa, sai mu duba mu ga ta ina za mu iya taimakon sa. Kuma lokaci yayi da za a yi haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nurul Haq News.